Abu na 11, duba da cewa duk takatsantsan da mutum zai yi, akwai ranar da za a iya jibinta airdrop ɗin da ya kasance na scammers ne. A zo a samu matsala. A zo a samu matsala su kwashe mutum abin da ke wallet ɗin shi. Shi yasa ga waɗanda ba su iya tantance URL sahihi da na bogi ba da sauran irin wannan abubuwan, to yana da kyau su daina yin abu da kansu. Kar da sun samu link a ko'ina kawai su danna su shiga. No. Kuma akan samu wani ma a ce kai connecting na wallet ɗinka, wasu ma har passphrase ake tambayar mutum, kuma bisa mamaki sai ka ga mutane sun ɗauka sun bayar. Sannan kamar yadda aka ambata, kaddara bata tsaya kan iya ƙananu a sabgar ba, a'a, har da su manyan wanda suke da experience akan abin yau da gobe, suka yi familiar da abin. Wani zai mamaki ya ce, ta ya wanda ya san me yake yi kuma yana da experience akan harkokin ya bari irin haka ta faru? Abin da za a shaida a nan shine ku yi sani cewa kamar yadda kullum da ake ƙoƙarin gujewa kar a faɗa komar scammers, hakanan su ma suke ƙoƙarin ganin sun yi basaja, sun kau da hankulan mutane daga a gane ainihin su suwaye. A haka kuma wasu za su shigo hannu. Yanzu dai a taƙaice, menene mafita bisa wannan lamari? Shine amsa. Abin da za ku yi, ku yi ƙoƙari ya zama na wallet ɗin da kuke aje kuɗaɗenku a ciki ta bambanta da wallet ɗin da za ku na yin airdrop a cikinta. Ku riƙe wannan. Wallet ɗin ajiyar kuɗi daban, wallet ɗin yin airdrop daban. Wallet ɗin da kuke holding ta bambanta da wallet ɗin da za ku na ta'ammali da su na yin airdrop, testnet da sauransu. Again, wallet ɗin ajiyar kuɗi daban, wallet ɗin da za ku na participate na airdrop daban, da sauran makamantan abubuwan da za a na rinka buƙatar kuna connecting na wallet naku da shi. Domin lokacin da connecting da smart contract kuka yi signing, idan aka yi rashin sa'a kuka faɗa hannun malicious smart contract, to dukkanin kuɗin da kuke da shi a wallet naku za ku iya rasa shi. Sannan ku yi sani cewa wasu scammers ɗin ba lokaci ɗaya ba ne da zarar sun samu access ga wallet ɗin mutum suke yi masa ɓarna, a'a. Wasu sukan jira sai ka gama danƙara mata kuɗi ita wallet ɗin naka, rana ɗaya sai su yi wuf da su. Allah ya kiyaye. Da haka sai mu ƙoƙari mu kiyaye wannan lamarin domin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ya kamata a ce muna da wayewa akan ire-iren waɗannan.